Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 23. Da azahar bayan mun yi sallah ne wa amarya makeup mai tsari da ya dace da fuskarta. Ta sa Anisa da suka dage su ma sai na musu kafin ni ma na tsara tawa kwalliyar da tashi kawunan su. Na shirya cikin wani tsadaddan leshi, daga nan muka fito aka fara mana pictures kafin angwaye suka shigo aka yi musu tare da amare. A lokacin ne muka haɗu da Alhaji Bilal tun bayan rabuwar mu. Gaisa muka yi na masa murna ne gaba abina yana ta bina da kallo. Ciki na koma saboda garɗin da Hamma ya min. Biki ya ci gaba da tafiya cikin farin ciki da burgewa haka yi sallar magariba aka zo ɗaukan amarya. Hamma na kira na ce masa za mu raka amarya gidanta, ya ce na jira shi. Akwa ba a fi minti 10 ba ya ƙaraso ya ɗauke ni. Su Anisa ko abokan ango ne suka ɗauke su. Muka raka ta ƙaton gidan mijinta da ya sha gyara. Faɗinta na kusa da na matarsa wanda shi ma upstairs ne. Dan an shirya mata kayanta, don haka amarya kawai muka saka. Muna gab da fitowa matar ta daga gantalinta ta fara mana hauka. Bayan mun yi wa amarya sallama mun fito saboda Hamma da ya kira ni akan na fito mu wuce. Sa Anisa ma fitowa suka yi za a mayar da su gida. Muna fitowa ne take dawowa gidan. Ganin mutane na fitowa daga faɗin da ke kusa da nata ya sa ta tsayawa tana tambayar su waye ko me kuke yi a gidan nan? Ta faɗa tana yatsuna cikin rainin hankali. Kan uban can an zo wurin. Na faɗa saboda na daɗe ina son Allah ya haɗa ni da matan nan in koya mata hankali ko dan maganganun rainin wayan da ta riƙa yi a lokacin da mijinta yake neman aure na. Da haka na matsa kusa da ita na ce, wace ce ke? Dan da buƙatar in tabbatar kafin na baki amsa. Na faɗa cike da gadara ina binta da wulaƙantaccen kallo. Cikin ufula da abin da na mata ita ma ta ce, ni ce matar gidan kuma mai iko da gidan, saboda haka ku gaggauta sanar da ni abin da ya kaku cikin gidana. Ta ƙarasa a tsawace da ɓacin rai. Nuna ta shiga ina ƙirƙirar dariyar rainin hankali mai cusa mutum haushi. Ai kuwa ta shaƙa, nan take ta fara masifa tana kumfar baki. Sai na tabbatar na shaƙar da ita yadda nake so kafin na fara magana. Wai mata gida a haka? Hani gaskiya ban ga wata mata gida a nan ba, sai dai ballagaza shashasha mara sanin ciwon kanta. Abin da ya kama ko shine amarya muka kawo Alhaji Bilal. Ya auri Mar'atu Salaha. Eh, Mar'atu Salaha ta shigo da kafar dama. Insha Allah nan da wata 9 za mu da shagalin suna. Na karasa cike da tura mata bakin ciki. Kukan kura kawai ta yi ta nufo ni. Ni kuma na gyara tsayuwata ina so in ga ƙarshen haukanta. Kawai sai na ji an ja hannuna ta baya cikin zafin nama. Ɗaguwa ne don ganin waye muka haɗa ido da Hamma da na garan sa ɓace. Amma muna haɗa ido don shagon fuska sai mun alama nuni da mu je gida baya son rigima. Juyawa na ne wa Aliya kallon gargaɗi yayin da take ta hauka tana ta fusge hannunta daga hannun mijinta da ya zo ya kama ta nufi sashin shi da ita. Tana ta ɗura manyan zagi tana ta kuka kamar mahaukaciya. Hamma Jabir da Anisa ta kira a waya ta faɗa masa abin da ke faruwa ne suka shigo tare da Alhaji Bilal ɗin. Har sa Anisa ya ɗauka muka fara aje su a gida muka wuce gida. Ina ta cika ina batsewa da bai bar ni na sassaɓa waccan matar kamar ni ba. Kallo na kawai yake yana mamakin rigima irin tawa. Yanzu da an bar ta sai da rigima ta can a cikin gidanta. Allah ya shirye ki mai rigimammiya. Ya faɗa ganin yadda nake ta turo baki gaba. Ai kuwa bakin na taɓi na fara masa rigima. Rarrashi ya shiga har muka ƙarasa gida. Da yake mun tsaya a hanya ya mana take away. Sai sa muna zuwa wanka muka fara yi muka shirya kafin muka zo muka yi zaman cin abinci. Sai da muka gama ya shiga min nasiha cikin hikima akan kar na ƙara kula ta ko da mun haɗu. Alƙawari na masa akan zan yanda ya ce, amma idan ta takale ni ba zan ƙyale ta ba. Safiya ya furta cikin wani irin voice. Na'am Hamma na, ni ma na faɗa a hankali. Kar ki kula ta kin ji ko? To Hamma, na faɗa ina ɗora kaina a saman kafaɗarsa. Yawa yarinyar kirki, Allah ya miki albarka. Amin. Na faɗa cikin jin daɗin albarkar da ya samu. Tattara komai ne na mai brush na kulle ɗakina na nufi nasa da ni ma yanzu na saba kwanciya a jikinsa. Ina zuwa na samu ya gama shirinsa. Hannu ya miƙo min na miƙa masa ya jawo ni ya rungume, daga haka muka yi baccin mu cikin nutsuwa. Rikici sosai aka kwasa tsakanin Aliya da Alhaji Bilal. Dan da bakin sai shaida mana cewar aure ya ƙara kuma mutuka raba in dai har za ta kwantar da hankalinta ta kwantar. Idan kuma tana ganin haukanta zai canza wani abu to bismillah. Kwalarsa ta shiga zaginsa tana faɗin, wallahi ƙarya kake Bilal baka isa ba, wallahi sai dai ka sake ta yanzun nan ma kuwa ko kuma in kashe ta kai ma in kashe ka kowa ma ya huta. Ta fara cikin tsananin baƙin cikin da haranta tana jijjiga. Sake ni, ya faɗa a matuƙar tsawacin da bai taɓa mata ba dan adab take da ta ƙure haƙurinsa. Ba zan sake ka ba munafiki algungumi, ni zaka munafunta ka je ka aure ban sani ba azzalumi mu. Tas tas saukar zazzafan marukan saman fuskarta yasa ta ƙarasa faɗar abin da ta yi niyya. Ta saka masa rigar babu shiri, ta dafa fuska tana ta kururuwa kamar 'yar bori. Na ga alama hakonki bai san ido ba, ni za ki riƙa faɗa irin waɗannan maganganun sha-sha-sha da bata san ciwon kanta ba? Ya faɗa a fusace ya fice daga ɗakin. Ihu ta saki ta bi bayansa, ya saki ta waje ya rufe ta, tana ta dukan ƙofa, tana ta kuka da zaginsa. Ɗakin yaransa ya shiga, ya samu suna ta kuka, dan da abin da ke faruwa suna ji musamman babbar. Rarrashin sa ya suka shiru, ya kai suka ci abinci. Kafin suka shirin bacci suka kwanta, bayan ya musu addu'a ya rufe musu fat ɗin kafin ya fita. Ta ƙofar ya fito ya wuce fat ɗin shi, zai yi shirin zuwa amaryar da ya san tana can ita kaɗai tana jiran shi. Shiryawa cikin dogayen kayan bacci masu kyau da tsada, ya yi amfani da turaruka masu daɗi. Sai da ya gama kintsawa ya tabbatar komai ya masa yadda yake so kafin ya ɗauki ledojin da ya shigo da su ya nufi ɗakin amarya. Ƙarfe 10 na dare lokacin da ya shiga, da haka ta gaji da jira ta yi bacci cikin tsoro don duk abin da ya faru tana ji. Da haka a tsorace take kar ta shigo ta kashe ta kamar yadda ta faɗa. Da yake a tsorace take shi yasa baccin ma cikin tsoro ta yi shi. Tana jin ƙarar buɗe ƙofa sai ta zabura ta miƙe zaune tana salati. Ki nutsu ni ne, ya furta lokacin da ke ƙarasuwa kusa da ita. Zamanta ta gyara tana rufe fuskarta da mayafin lafaya da ke jikinta. Ƙarasuwa ya zauna a kusa da ita. Amarya ba ki laifi, ya faɗa na leƙa fuskarta. Murmushi tana ƙara ɓoye fuskarta. Abinci ya gabatar mata, suka yi sallah kamar yadda addini ya koyar. Daga nan ya mata tambayoyi game da addini. Haka suka raya daren su cike da farin ciki. Ya kama yau Friday, da wuri Hamma zai dawo saboda shirin zuwa masallaci. Ni ma da wuri na kammala aiki na ne wanka ne kwalliya ta cikin kuyar a baya na fito tamkar jinin Larabawa. Hotuna na zuma masu kyau na zauna a falo muna chatting da Sama amarya ina ta tsokanar ta. Amarya Alhaji Bilal da girman kujerarki, na faɗa ina murmushi. Ke kuma amaryar Dr. Hamma Jabir ya take girman kujerar za ta kasance? Ta faɗa daga nata ɓangaren. Fari ne da manyan idanuwa na ce, ta wata musamman ce saboda Hamma na musamman ne. Na faɗa cike da nishaɗi. Shegiya ƙawata, an karɓi su a kofin lu'u-lu'u an faɗa laga-laga, da kika ce ba kya son sa. Sama ta faɗa cike da shaƙiyanci. Ido na kuma juyawa na ce, ke magana tsohon zance kike, ai yanzu an shiga new section. Ke kin san Hamma na abin so ne ga kowace mace, sai dai wacce bata samu ba. Na faɗa ina juya mata idanuwa. Dariya Sama ta ce, ba ki da dama ƙawata, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Amin, na faɗa ina ƙoƙarin sake magana aka buɗe ƙofar falon. Ganin Hamma ɗauke da Little yasa ne mata sallama na ajiye wayar na kwasa da gudu na nufe su. Duka na haɗa na rungume su ina dariya. Tunda ta ɗebo da gudun nan ya tsaya ya zuba mata ido yana kallon yadda take ta fara'a. Wani sanyi ya ji a ransa dan ba abin da yake so ya gani a fuskar ta irin farin ciki da murmushi. Allah da ya halicce shi ya halicci zuciyar shi, shi kaɗai ya san irin san da yake wannan halittar. Wayyo Hamma, ashe zaka kawo min ita, shi sa jiya ne mafarkinta. Na faɗa cike da farin ciki ina amsar ta. Yarinyar ta girma ta yi bulbul abinta masha Allah. Hi Habibti, ga mamanki. Na faɗa ina ɗaga ta sama. Kamar ta ji me na faɗa kawai sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ni ma dariyar na saka muka ta yi, shi kuma ya zuba mana ido na ta kallon mu fuskarsa ɗauke da murmushi. Wani farin ciki yake ratsa zuciyarsa. Allah sarki Khalisat, shi sa ta zaɓe ki, ta baki kyautar ta, saboda ta san cewa ki zaki ƙaunace ta. Allah ya jaddada rahama a gare ki. Ya faɗa a cikin zuciyarsa. Shikenan bari in koma ni tunda ba za a kula ni ba. Ya faɗa cikin ɓata fuska kamar zai yi kuka. Sorry Hamma, na yi matuƙar kewarta ne Hamma, mu je kai wanka, your food is ready. Sama muka wani shige ɗakinsa na haɗa masa ruwan wanka. Ni kuma na wuce da Little ɗaki na da mata wanka na shirya ta cikin sababbin kayan da ya shigo mata da su. Tsaf na shirya ta tana ta ƙamshi abinta na haɗa mata abincinta na bata. Fitowa cikin shirin tafiya masallaci yayi kyau sosai cikin wani tsadaddan farin yadi ɗinkin shakwara da jamfa. Amma kayi kyau sosai. Kin fi ni kyau Sophie. Your food is ready. Lokaci ya ƙure sai na dawo. Allah ya tsare min kai Hamma na. Na faɗa ina sake masa kyakkyawan murmushi. Amin ya Allah. Ya faɗa cikin jin daɗin addu'a da ta yi masa da kuma nata da ta kira shi da shi. Aliya tunda take a rayuwarta ba taɓa ganin baƙin dare mai ɗauke da tashin hankali irin wannan daren ba. Ta yi kukan baƙin ciki har hawayenta sun ƙare. Babu wani abu mai fashewa da bata fasa shi a ɗakin ba. Zagi da Allah isa babu wanda bata jawa mijinta ba da yake jininta kuma uban 'ya'yanta. Gaba ɗaya idonta ya gama rufewa. Ji take da za ta gansu da shi da amarya za ta iya kashe su ko ma me zai faru ya faru. Bata rintsa ba sai dab da asuba bacci ya sace ta a ƙasa don ko gado bata hau ba. Sai da asuba bayan ya gama taimaka amaryarsa ta yi wanka da alwala ya fita masallaci. Sai da ya dawo sannan ya je buɗe ta. Kai kawai ya girgiza ganin irin ɓarnar da ta yi. Cikin kulawa don kar ya taka kwalba ya zagaya ya ɗauke ta ya ɗora ta a saman gado ko motsi ba ta yi saboda tsabar baccin ya yi nauyi. Yana so ya tashe ta yi sallah amma gudun tashin hankali don haka ya ja mata ƙofa ya fice. Ya nufi ɗakin yaransa ya tashe su yi sallah kafin ya koma wurin Samha. Samu ya ta gama sallah tana zaune saman abin sallar. Na kwana, ta faɗa tana sunkuyar da kai ƙasa. Lafiya lauya jikin, ya faɗa yana sakin murmushi. Saurin ɓoye fuska ta tana murmushi. Bacci suka koma abinsu hankali kwance. Bata farka ba sai ƙarfe 10 na safe. A firgice tana farkawa ta sa kuka. Ƙofa ta taɓa ta ji a buɗe take. Bata ko tsaya wanke baki ba bare alwala ko sallah. Ta nufa ɗinsu ta shiga bugu tana sambatu kamar wata taɓaɓɓiya. A zabar Sama ta farka tana tada shi ta ce, ka ji fa ana ta buga ƙofa. Jawo ta ya kawai ya rungume ta ce, kar ki damu kwanta abinki. Ya faɗa ransa a ɓace saboda ya san wace ce za ta yi wannan aiki. Kwanciya ta yi amma ta kasa baccin. Sai da ta gaji da dukan ƙofar da zage-zagen kafin ta koma faɗinta ta shiga toilet ta yi wanka ta yi alwala. Ta fito ta yi sallah ko kwalliya ba ta yi ba ta saka kaya ta bar gidan. Bayan ta ba mai aikin ta umarnin a gyara mata ɗaki. Sai ƙarfe 9 na safe suka tashi suka yi wanka suka fito.
Tuni an kawo musu breakfast daga gidan su Alhaji Bilal ɗin. Da haka ya ja ta tebur, sai da suka zauna za su fara ci, sai ta ce ya kira mata yara su yi breakfast ɗin tare. Daɗi sosai ya ji jin abin da ta ce. Da haka da farin cikin sai na part ɗinsu. Samu ya mai aikin su ta musu wanka, ta shirya su za su fara cin abinci. Ya ce a bar shi kawai, ya kama hannunsu suka wuce suna ta masa surutu. Cikin sakin fuska ta tare su, ta ɗauki Nur ta rungume ta. Su ne hal kuma ta zaunar da su kusa da ita, ta zuba musu lafiyayyar masa ta sha miyar taushe da naman rago. Sai kunun ɗanyar gyaɗa da ya ji madara suka ci suka sha cikin farin ciki. Da yake weekend ne, a nan suka wuni tare da ita. Sai da ya daga sallah azahar ne sai mai da su wurin mai kula da su. Dan ya duba bai ga Aliya ba, ya san gidan ta bari. Kamar da Malam Umar ya alƙawari, ya je gidan da kansa. Ya sauka a ɓangaren Hajjo, ya sa aka kira masa Momi da Ammi. Cikin girmamawa Ammi ta gaishe shi, dan shi take kallo a matsayin mahaifi kamar yadda mahaifinsu ya hore su. Shi ma da kulawa ya amsa yana tambayar ta ina Hanan, dan tamkar 'ya'yan cikinsa yake kallon su, domin kuwa tsakaninsa da Malam Musa sun wuce aminai sai dai 'yan uwa. Kuma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin Ammi da Momi ba shi da masaniya, tunda tana zuwa gaishe su amma ba taɓa sanar da shi abin da Habiba take mata ba. Haɗa sai ya musu nasiha sosai kar ya ƙara jin wani abu makamancin abin da ya faru tsakanin su. Kuma zumunci dole su yi shi. Alƙawari suka masa akan insha Allah za su kiyaye. A jama'a ta ɗora ta nasiha, daga nan aka sallame su. Wannan shine ya kawo ƙarshen gaba da ke tsakanin su. Duk da dai sun kasa koma kamar yadda suke, amma kuma suna gaisawa. Tana fitowa mota ta ɗauka ta fice a gidan da wani irin tuƙi, Allah ne kaɗai kai ta lafiya. Mahaifiyarta na ganin ta a haka ta san za a rina, saboda ita ma sai da suka kwasa da mahaifinsu jin cewa shine ya neman masa auren. Cewa ta zauna babu inda za ta koma har sai ya sake ta za ta koma. Kuka take tunda ta zo da ƙyar rashe ta ta sha ci. Ina kika baro yaran? Tambaye ta. Suna can, ni ko duba su ban yi ba. Ta bata amsa cikin muryarta da bata fita sosai saboda tsabar kuka. Ko me yasa baki da hankali ne, Aliya? Kullum ina faɗa miki ja yaranki a jiki. Idan kika wasa za ki rasa su a lokacin da ke buƙatar su. To ni mami me zan musu? Ba wanda zan ba nono fa. Ta faɗa tana turo baki gaba. Ki tafi can shashasha, ana baki kina ƙin karɓa. Baki ta turo gaba tana ta ƙunƙuni. Allah ya kyauta. Ta faɗa ganin ta tashi ta shige ɗakinta. Abban sai yana dawowa ya same ta a gidan. Ta fara kuka tana faɗa masa irin cin amanar da aka mata. Ta ce ita ba za ta koma ba har sai ya sake ta ko kuma ita ya sake ta. Ta sai zage ta, ya kuma sa ta a gaba, ya maida tare da kwakwaran kashedi, tana ji tana gani ya baro ta. Yana tafiya ta ɗaura daga inda ta tsaya. Ba wanda ya kula ta dan yaran ma duka suna wurin Samha. Kwanaki suna ta wucewa, sati na 5 a gidan Hamma. Sai dai in ce alhamdulillah, domin duk wani farin ciki da nake nema na same shi. Tuni na koma wurin aiki na yayin da nake kula da Little sosai. Ba wanda zai ce ba ni na haife ta ba. Ko da Hamma ya ce zai maida ta, kuka na saka masa ba na wasa ba. Dole haƙura ya bar min a bata, dacewa ya in bari in ta ƙara wayo sai a damun da ita gaba ɗaya. Rikici sosai aka sha da Hajiya Asabe idan cewa ta dole sai an maida ita. Har gida Fa'iza ta zo ta min rashin kunya akan wai sai na bata yarta. Da yake na fita rashin mutunci, tana zagina na ware na zabga mata wasu zazzafan maruka da suka gigita ta, sannan na kora mata zazzafan kashedi na ce ta bar min gidana. Ko da Hamma ya dawo ban sanar da shi ba. Sai da Fa'iza ta koma da kuka ta kulla ƙarya da gaskiya. Ko da Hamma ya dawo ban sanar da shi ba. Sai da Fa'iza ta koma gida ta kulla ƙarya da gaskiya a wurin mahaifiyarta. Ba wani bincike ta kira Hajiya Mama ta mata faɗa tana cewa ki gaya wa Jabir akan me matarsa za ta saka min ya saboda rashin mutunci. Kuma ya ce sai an maido ta dan ba zan taɓa barinta hannun wannan yarinyar ba. Bata tsaya jin me za ta faɗa ba ta kashe wayar. Ta bar Hajiya Mama riƙe da waya a hannu. San bata ji daɗin abin da ta yi mata ba, ko ba komai ai Jabir ɗanta ne ita ma. Bai kamata ta riƙa irin waɗannan abubuwan ba. Ita ga baki ɗaya ma ta fara gajiya da maganar yarinyar nan. Ya ai dama a hannun ubanta take. Sannan mahaifiyarta da kanta yarinyar nan kyauta 'yar nan. Akan me za su hana? Wayar ta ɗauka ta kira Jabir ɗin. Kana ina ne hamman su? Ta faɗa cikin damuwa. Ina gida Hajiya, ya bata amsa. Ka zo ina son ganin ka. To Hajiya, insha Allah yanzu zan fito. Ana ya kalla tun da ya dawo ya fahimci kamar ranta ɓace yake. Ya tambaye ta ce masa ba komai. Zan je gida in dawo sai na ci abincin. Ya faɗa yana kallon yanayinta. To Allah ya tsare, gaishe min da Sajiyar. Na faɗa ina ƙoƙarin yin murmushin yaƙi. Sai na dawo, ya faɗa yana shafa kan Little da ke bacci a saman kujera. Ya fice riƙe da ki a hannunsa. Yana fita na ɗauki Little na haura sama da ita. Na kai ta ɗakina na kwantar na shiga toilet. Yana isa bayan ya gaishe ta sai ya shiru yana sauraron ta. Me ya faru a gidanka? Asabe ta kiran tana ta masifa tana faɗa min wai matarka ta daki Fa'iza. Ta tambaye shi fuskar ta ɗauke da damuwa. Duka kuma? Gaskiya ban sani ba Hajiya. Ni dai ban ga kowa a gidan ba, kuma Safiya bata faɗa min komai ba. Ya bata amsa kansa na ƙasa. Na fara gajiya da abin da su Asabe ke min akan riƙon ƴar nan, haba dan Allah, magana ɗaya ta ƙi wucewa. Na ga dai Kalista da kanta ta bata ƴar nan duk sun bi sun damu kansu. Hajiya mama ta faɗa ranta a ɓace. Tana fara magana ya gano bakin zaren. Wato zuwa ta za ta mata rashin mutunci shine Safiya ta koya mata. Nan da nan ya ji ransa ya ɓaci akan wannan shirmen na Hajiya Asabe. Ya lura ba san zuru ba, dole ya taka musu birki tukunna.
Haƙuri ya ba mahaifiyarsa, ya mata sallama ya koma gida saboda hankalinsa gaba ɗaya yana kan rigimammiyar matarsa. Lokacin da ya koma ya same su sun sake wanka, sun shirya cikin ƙananan kaya iri ɗaya. Sun yi kyau abin su tamkar taurari. Suna zaune saman kujera suna kallo. Duk sanda ya gansa haka a matsayin mallakinsa ba ƙaramin farin ciki yake ji ba. Sanda zuwa na masa, na gabatar masa da abinci, ya ce zai yi wanka tukunna. Mutane da Lalita da ya ɗauko min saboda fita aiki na kira na bata ita. Da yake ma wurin Hajiya Mama nake sauke ta, idan na dawo in ɗauko ta ko kuma a daman da ita. Sama na haura na haɗa masa ruwan wanka. Yana shiga na fita masa da guntayen kayan shan iska, na zauna zaman jiran sa ya fito. Bayan ya fito na taimaka masa ya shirya, yana ta kallo na. Sai da ya kammala cin abincinsa kafin ya tambaye ni abin da ya faru. Ban ɓoye masa komai ba, na faɗa masa. Sosai ransa ya ɓaci, ya bani haƙuri akan zai wata tufkar hanci. Ba inda zai kuma fita yau. Da haka muka fita can cikin lambu ni da shi da Little muka yi ta wasa cikin farin ciki. Wanda hakan ya sa na manta da duk abin da ya faru. Da wuƙin Hamma ya kai mu gida, muka wuni da Ammi da su Hajju cikin farin ciki. Muna ta aka sanar da mu haihuwar Anta Halimatu ta haifi ‘yarta mace, muna ta murna. Washe gari muka je mata barka, ‘yarta kyakkyawa masha Allah. Haka ne ta santinta, ni dai ina son yara sosai. Ko da na koma gida ne ta Hamma santin jaririyar, sai ke ta tsokana ta akan in dage in samu Little ƙanni. Kunya na ji na rufe fuskata ina ta murmushi. Murmushi yake yi zuciyarsa cike da soyayya ta. A hankali kwanaki suka riƙa shuɗewa suna zama satuttuka, yayin da satuttuka ke zama watanni zuwa shekara. Sai gashi na cika shekara 2 a gidan Hamma Jabir. Babu abin da zan ce sai godiya Allah a tsawon shekarun nan guda 2 da muka yi tare da shi. Muna gudanar da haɗaɗɗiyar rayuwar farin ciki da ba zan taɓa mantawa ba tare da Hammana da kuma ‘yata guda ɗaya da ta girma abinta. Idan har na ce muku ba na son Hamma Jabir to na yi ƙarya. Don kuwa bai banni ba sai da ya tabbatar ya dasa min tsaftaccen soyayyarsa a cikin zuciyata da ba zan iya taɓa barinsa ba. Ni a karan kaina har mamaki nake yanda nake jin sa a cikin zuciyata nake kishin sa. Kai abin har tsoro yake bani. A da idan aka ce min zan so wani Muhammad Jabir da kwata-kwata ba ma jituwa, zan so shi fiye da yanda na soya Nabil, kai tsaye zan ƙaryata. Kai ko a mafarki na gani sai na yi sadaka. Amma sai gani cikin soyayya dumu-dumu. Lalle babu abin da ya fi ƙarfin Allah, kuma ba yanda Allah baya canza lamarinsa. Sai dai mu ce alhamdulillah kuma idan ya tsara a cikin rayuwarmu. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.